Duk wani wanda yake annamimi ne na ciki ko na waje, Allah mu maganin shi. To Allah sa mu dace. To yanzu sai magana a game da yanzu ba suna cewa ba wai a wasu rage rundunoninsu na Cote d'Ivoire da Senegal, ina suka kai su? Duka suna nan. Duk yaudara ne don mu yi barci. Wallahi kal mu yi barci, wallahi gwagwarmaya bata kare ba. Allah yanzu yaƙi yake, ina gaya muku. Tawo wallahi mu kama makamman mu riƙe, kal mu taɓa tsammani wai yaƙin nan ya ƙare. Wallahi mutanen nan ba mutanen arziki ba ne fa. Tawo yanzu sai abin da ya shahi Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya, Iran za ta mai da martani zuwa ga Isra'ila. Wannan ko tantama ni ko shakku ban na ji. Ina jin tsoro ma ji nake da kafin ma yau kin nan in fara wannan hili na Afirka mafarka tuni sun kai hari Isra'ila. Za su musu lugudan wuta sosai, sai sun maida musu. Daman na ce muku ai za su kasance wani wannan ne za a riƙa yi, circle ne za su riƙa yi na action reaction. In suka buga su buga. Haka Iran ta ce a wannan lokaci ne Isra'ila za ta gane kuranta. Kuma Iran kin wannan su kaɗai suka tsaya ma Palestinian. Duk duniyar Laraba ta musulmi sun yi shiru sun ƙyale. Kuma wanda suke bin su suna cewa eh kaza kaza, wa'ancan Shi'a ne, wa'ancan waye. Shi yasa nace musulmi mu farka. Rabuwar kai na al'ummar musulmi ba abin da yake ka sai rauni, kuma sai kaskanci wanda za a kaskanta musulmi a duniya. Don haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake jan kunnen mu, yake cewa mu yi ma Allah da'a, mu yi ma manzan Allah da'a, kuma kadda mu rabu. Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu. Ha, haka Allah ce wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Dan haka Allah ce wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah kuma ga manzan shi. Wala tanaza'u fatafshalu, kadda ku riƙa jayayya sai ku yi rauni. Me yasa da muke faɗakarwa a gamar ko da ƴan uwanmu malamai, jayayya bata ka alheri. Ka ja ya ja, makabala wadda ta yi shekara 50 ba ƙariya ba take. To ya za mu yi mu ci gaba? To da haka sai ka ga ko wanda yake sha'awar ya shigo musulunci ina zai shiga, ce ga malaman ku can mun gani sama mun bari suna zage zage, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan. Kowa yanzu ya koma kamar malamtaka ta koma ta kasuwa, wani teburi na kasuwa, kowa ya kungiye shi, mabiya ake so, ga irin abubuwa da aka dora na abu kaza za a yi, abu kaza za a yi. Ya kasance yanzu gashi nan mutane sun shiga cikin rudani. Al'umma ga ta yanzu ana kashe ta ta arewacin Najeriya sakamakon bambanci na aƙida. Wani malami zai fito ya huɗu gaskiya, saboda ba ɗan ƙungiyar ka bace sai ka ce a waye waye wannan ɗan interfaith ne, waye interfaith ye wanda su ne suke can da suke comparative religious, wani interfaith ne, kenan ko mun gaskiya da hudi ba za ka ɗauka ba. Kamar Nura Khalid kin ne iya faɗakarwa, ina son irin yadda yake nasihar wannan, amma ina wa'ansu tunda ba gani suke ba aƙida su ba ɗaya ba za su bi ba. Najeriya ya ce mu haɗa kanmu, ku bar zancen wani Kirista, wani musulmi, wani kaza, ƙasar mu za mu zo mu ceta. Kuma duk inda ake zalunci ku huto ku yi magana. Maganar wannan ta ta'addanci ya yi ta yi, ya yi ta yi tun lokacin bata kai inda ta kai ba, amma babu irin tugumar da malaman nan ba su mishi ba. Makari iya hutuwa iya bakin gwalgwado, saboda ɗan ɗariƙa ne ba za a ɗauka ba. Su wanda suke ahalar sunnan ne ba sa tashi su zabura yanda suke kausasa harshe bisa kan bid'a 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 bid'a, tabiji hoto wane ne ha ya so sai take mu za ta ci gaba, ya za a sake al'umman ne. To Allah ka sa mu dace. To yanzu Iran ga ta nan ita kaɗai ce a duniyar musulunci yanzu take nan take kare wannan Palestinian kin. Sunnan manzan Allah kuma shine duk inda ku ga ana cutar waɗansu masu rauni ku je ku kama musu. Kuma saboda shi Allah ya ce a yi jihadi. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Saboda shi aka sa jihadi. To kai ka ce Ahlus sunna kake yi, ga wa'ansu ana zalunta su kuma da sunan su musulmi ne, suna cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce a'a wa'ancan ƴan shi'a ne, babu ruwana da su. A wannan hatsari ne. Manzon Allah dama ya faɗi wannan ƙarshen duniya in ya zo haka ne ce. Kuma malaman da Allah za a ɗauke su sai a bar waɗanda suke son duniya. To Allah ka shirye mu, Allah ka fahimtar da mu gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, kuma mu nisance ta. Kuma musulmi wallahi mu haɗa kanmu. Arewacin Najeriya muna ganin ƙasƙanci da walaƙanci, kuma me ya kawo wannan?
Sakamakon wannan rauni da al'ummar musulmi ta yi. Allah bai san mu ne? To gyara al'amarin mu ba wai zancen ana sabo ana sabo ba, mu da kanmu abin da muke yin wannan Allah ya yi hushi da irin wannan abin da mu musulmin muke. Saboda Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu bagayan bainahum. Saboda gaba bagayan, wannan ya ci wancan, wancan ya zagi wancan, wannan aibata. Ga ayal kuna karantawa, wace irin fassara zaka mata? Wala takunu kallazina tafarraqu waktalafu, kuka samu saɓani, min ba'd ma ja'ahumul bayyinatu, ha, bagayan bainahum, saboda zalunci, saboda kowa iya so a ce firka shi ita ce firkatin najiya, sai je shiga aljanna, wancan wuta zashi. To Allah ka shirye mu. To dan haka wannan nasiha ta zuwa ga kaina kuma ga duka ƴan uwana musulmi da malamai da mamu da kowa. Mu tashi mu farka, mu haɗa kanmu, mu aje duk wata gaba, mu tunkari matsalar da take addabal mu, musamman wannan arewaci na Najeriya. Yaran wannan malamai na ga yau da yawa bakin gwalgwado sun tashi sun yi, Allah saka muku da alkhairi, kuma ku ci gaba da yi. Huɗubar Juma'a ta kasance wadda za ta zo bisa kan wannan matsala za ku yi. Matsalar wannan ta'addanci ku matsa a ka ƙarshen ta. Gwamnatin wannan ku je ku tunkare shi, Tinubun wannan ku kuka je duk ku zaɓe shi, ku kuka ce musulun musulun, ku kuka mishi kamfani, ku kuka je bisa kan mambarin ku kuka ce ma mu su zaɓe shi. Sai an fara karatu ya ce ku diba suwa ne wannan kaza kaza, ai yayi kaza, ai kaza, ai kaza, shikenan ai kabara, ai kabara, aje a zaɓe su. Ai shine ai na kan can bayanin nace to dole sai mun san addinin musulunci ina ne alƙiblar ta musulmi take. To Allah sa mu dace. To wannan shine Allah ya ce mu mishi da'a, mu ma manzan Allah da'a, kuma kal mu rabu sai mu yi rauni. Eh, mu yi haƙuri da juna. Allah iya son masu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Wata ran in abu ranka ya ɓaci baka san abin da kake faɗa ba, shi yasa wata ran zan faɗi wata kalma tana yiwa saboda ɓacin rai. Kenan ina neman uzuri na ƴan uwa su muna afuwa in na faɗi wani abu wanda wani ya ji ba daɗi, amma wallahi ban na tugumar aƙidar kowa, duk musulmi ɗan uwana ne. Ni dai ɗan izala ɗan uwana ne, ɗan ɗariƙa ɗan uwana ne, ɗan shi'a ɗan uwana ne, duk musulmi mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina son shi. Ha, innamal mu'minina ikhwa, duk musulmi ƴan uwan juna ne. Mu so junanmu, mu tunkari matsalar da take wannan damun mu, to a haka ne Allah zai kama mu. To don haka Iran kin wannan mutum ya sa addu'a, dukkan musulmi su ta Iran addu'a. Iran su suka tashi suka bi salo irin na yaƙi na manzan Allah, suka gane cewa suka yi aiki da ayal Qur'ani, su wa'ancan Larabawa kotan da ake ce ma sunna, suka je suka zamana da neman mulki, da neman kawai a ci abinci, neman kawai kyale-kyale na duniya, suka bi zuyuna linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fizza wal khailil musawwamatin wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Su kuma fa wanda ake ce ma in shi aqida su bata da kyau, me suka bi? Eh, suka bi wa a'iddu lahum mastata'atun min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Sai suka bi wannan, Allah sai ƙarfafa su. Yanzu Larabawan tun suna abutaka da Isra'ila da Amerika suna jin tsoro, wasu dole sai sun rugurguza Iran, Saudi Arabia, Qatar, Emira, duk ya kai shekara 60 da suke bayan Iran sai sun ga bayanta. To shi in ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka. Allah iya tare da masu gaskiya. Duk abin da ka faɗi ka faɗi aƙidar shi ba ta da kyau, waye baya da kyau, Allah iya tare da masu gaskiya. Wanda suka bi sunnan manzan Allah suka bi tafarkin shi, Allah zai kama musu. Wanda suka fantare ma manzan Allah za su walakantu duniya da lahira. Ko balarabe ne ko na Makka ne, Larabawan Makka ba su ba suka kori manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kori manzan Allah? Qurayshawan da Larabawan su suka kore shi. To duk inda ka je kai karatu za a sa maka tasirin wa'annan culture na wa'annan mutanen. Wani lokacin tunda cakuɗa ne muke, on mélange les culturels, wannan les culturels du culturel. Eh, sai mu ɗauko abu na culture ne sai mu maida shi abu ne na cult, wanda kuma ba haka ba ne. A ɗauko culture ta Larabawa a sa muku a ciki, Ku ɗauke shi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ce muku wannan matsala ce mai wahala, sai ka yi dogon karatu da nazari, kuma ko ina sai ka zama independent thinker, ka riƙa ganewa abubuwa kowane ɓangare. To a lokacin za ka waye ka gane al'amuran da suke faruwa ko a cikin addini. Addini, na gaya muku, addinin kanshi a yanzu il est utilisé comme une arme géopolitique, wani makami ne na siyasa. Kuma su Laraba sun yi amfani da shi na makami na siyasa ta manuhohinsu. Ba banza ba duka suka gina su ma jami'o'insu, ko na Al'ahazar kin, ko na kuma Madina ko Makka, ko su na Iran ko na ina. Kowace jami'a ka je ka yi karatu ta wa'annan ƙasashe, sai ka ɗauko burbushi na culture kinsu da tradition kinsu. Kamar yau jami'an mu ta Tera wannan ta Niger, ko Tera ne take ko? To yanzu duk wanda ya je na inda a ce duka ƴan uwanmu ne Zabarma ne da Hausawa duka suke koya da sauransu, in ka je sai ka ɗauko culture kin Zabarma da ta Hausawa. Normally haka ne. Kuma in ka tafi kai ma ka yaɗa wannan, haka ne ake yi. Kuma to haka ne Turkawa ai da suka zo da suka gane wannan, lokacin da Laraba suka je suka kore su a lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya, Larabawa ai Ingila ta ɗauki wani mercenaire wanda ake cema Lawrence of Arabia. Ku riƙa karanta tarihi. Lawrence of Arabia shine ya tafi can yayi kudeta, ya je ya tsatsara Larabawa don a kori Turkawa, saboda Turkawa lokacin nan a cikin yaƙi sun shiga ma Germany. To shi yasa sai aka tafi aka tunkare su, aka kore su don a ragwargwaza Empire Ottoman. Sakamakon rushewar wannan dola ta musulunci, Laraba ba su so ba. Saboda me? Saboda suna Turkawa. Kawai su in ba Balarabe ba ne kenan ba zai zama ba khalifa. Kai baki wa sa kama cikin lissahi? Balarabe ya saka cikin lissahi? Yanzu yau a ce a ɗauko kalifanci na musulunci a kawo shi Afirka, aka ce maka Balarabe zai bi ka? Ya ce maka innamal mu'minina ikhwa. Wallahi Balarabe ba zai bi ka ba. Kai abd ne, bawa ne, Ibn Aswad haka kake. To dan haka Turkawa tun da Laraba suka musu wannan abin, sai su kuma suka ce to shikenan. Kamal Ataturk da ya zo bayan ya yi sauver kin Istanbul, ya yi sauver kin Turki wannan, saboda Turki ma ta kusa faɗa mulkin mallaka, shi ya tashi shine kwamanda. Daga nan kuma hallo duka ya hudda da duk wani abu na Larabci a cikin wannan syllable kinsu ya hudda, har kiran sallah da Turkanci ake yi. Ƙur'ani ya maida ta Turka. Shikenan daga baya dai aka ce kai ka zama, tu as été vraiment très loin. Donc daga baya ya dawo aka maido Ƙur'ani da Larabci, kiran sallah da Larabci. 'Yan Iran haka suka sa culture kinsu na Farisa, suka ɗauko sunna ta manzon Allah, kuma suka ɗauko courage na Sayyidina Ali da irin ababe duka na Sayyidina Ali ne suke yi, suka bi Ƙur'ani sai suka ci gaba. Su Larabawa to daman ai daga can tun Quraysh, tun daga Madina, Makka, ba su suka kori manzon Allah ba. Bayan mutuwar manzon Allah kuma ababe da dama sun faru. Sakamakon wannan ababe, yaƙin Jamal, yaƙin Siffin, aka yi ta kirkiro hadisai. Daga nan ne aka samu wannan baraka sunna Shi'a har zuwa ga yau. Kuma kowace jami'a in ka tahi, kowa zai nuna maka aƙidar shi ita ce daidai, zai ɗora ka a sama. Sai ka je ka yi karatu indépendamment za ka gane ina ne. Kawai ka tsaya a matsayinka na musulmi, kamar yadda Allah ya ce a cikin Qur'ani: "Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida." Inna daidai. Allah ya ce kamar haka muka sa al'umma nan ta kasance in religion de juste milieu. Kal ka kasance radical, kar ka kasance kai dai tsaka-tsakiya ne. Kuma duk inda gaskiya take ka bi ta, kal kiyel waɗansu ta sa ka je ka ƙi musu adalci. Wannan shine musulmi, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, ba a baki ba ko a vestimentaire ko a comportement. Abinda nake so ƴan uwana su gane. Taw kenan Iran sai ta mai da martani zuwa ga Isra'ila. Rasha ta kama Iran makamai na kariya na F, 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 F wannan F-16 da F-35. Kuma ita kuma Amerika ta tura B-52, wannan bombardier kin nan wanda daman ba yau ba suke nema su kai hari zuwa ga site nucléaire na Iran. Kenan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne ake. Kamar yadda nake faɗi, ban ma son yaƙi, amma mu analysis ne muke yi based on facts, shine muke yi. Abin da yake ƙasa, abin da muka sani na siyasar duniya shine muke gaya muku, ba wani tsorata kuma muke. Duniya tana nan gazawa wajen ƙarshe. Muna nan muna vivre kin akhir zaman ne, alamomi na tashin kiyama. Manzon Allah ce kiyama in ta kusa, alamomin tashin ya ce fitintunu za su yi yawa. Zai kai ya ce hayaki ko ina, shine wannan addukhan kin da kuke gani, ko ina hayaki ne in aka fara halbe halbe. Me ya ce? Me yasa manzon Allah ya ce addukhan? Tana yiwa wannan guerre da za a yi nucléaire ita ce addukhan kin. Daga ita in ya so shine a lokacin za a gwabza wannan yaƙi wanda ake ce ma Almalhama da Larabci, en français ka ce Armageddon. Wannan shine Armageddon. Ah, tau shine almalhama, Armageddon, Apocalypse, duka sunan shi ne. Kafin lokacin nan Almasihu Dajjal ya huto, Almahadi zai fara hutowa, shi zai haɗa musulmi. Wannan rabuwar kai sai Almahadi ya zo za a haɗu. Wannan alkawali ne, Allah dama ya san sai mun rabu. Taw sai Almahadi ya zo, a lokacin nan za a haɗa kai. In Mahadi ya zo, a lokacin nan Almasihu Dajjal zai zo, Annabi Isa ya sabka, ainsi de suite. Wannan rada na samu dama zan baje muku wannan bagagin. Wannan shine ake ce ma ilmu akhir zaman, eschatology. To wannan muna cikin gak da manya-manyan alamomin tashin kiyama su fara. Manzon Allah ce manya-manyan alamomin tashin kiyama guda 10 ne. Yace in ɗaya fara, yace kamar tabji ne, in ya cire haka za su ta yi tar su zuzzube. To wannan al'amuran da suke faruwa kenan a duniya. Kuma da in ka san wannan ilimi na akhir zaman, duk abin da ke faruwa yanzu a duniya na bala'i, na tashin hankali, zaka gane. Shi yasa in muna muku fashin bakin siyasa,